To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika wannan shiri da ya saba gaito muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban waɗanda suka haɗa da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, masarauta, malaman addini, mata da matasa. Inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zilmar ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M. Gombe wanda na saba jan ragamar shirin. To kamar kullum a wannan rana, a wannan lokaci, wannan zaure ya sake yin tattaki har zuwa ga majalisar Sarkin Hausawa na gundumar Fafe a nan ƙaramar hukumar Bwari a nan babban birnin tarayya Abuja. A wancan karo mun kawo muku tattaunawa da basaraken bayan wato jim kaɗan bayan naɗinsa a matsayin Sarkin Hausawa na Fafe. To yau kuma Allah ya sake kawo mu inda za mu ɗora daga inda muka dakata. To masu kallon mu, a yau muna tare da shi Sarkin Hausawa na wannan yanki kamar yadda na faɗa, wato Alhaji Ado Isa, wato Sarkin Hausawa. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To masha Allah. To a bisa ƙa'idar aiki kuma in za mu yi wa waɗanda kila ba su saurari ko ba su kalli wancan hira da muka yi da kai na farko ba, bari mu fara ɗaukowa a taƙaice mu ji tarihin ko wane ne Alhaji Ado Isa ko Alhaji Adamu Isa.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tarihi na, ni mutumin Funtuwa ne, Katsina Local Government. Allah ya kawo ni Abuja, neman abinci ya kawo ni Abuja har na zama ɗan ƙasa kamar yadda nake faɗi kullum.
Na'am.
Wannan shine farkon tarihi na. Ma'aikacin gwamnati, na yi aikin gwamnati shekara 35, na yi ritaya.
Masha Allah, masha Allah.
Yanzu ina ɗan abun nan ɗina tun farko, tun da dama ina siyasa daidai gwargwado, kaɗan kaɗan dai ina ɗan taɓawa ina bari. To yanzu tun da na bar aiki na ritaya, kaga na koma siyasan nan ina iya taɓa daidai gwargwado.
Na'am, na'am.
To ina siyasa, ina kasuwanci daidai gwargwado abin da inda zan samu in rufa ma kaina asiri, in rufa ma iyalina asiri.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah shine.
Gaskiya ne. To kamar wace shekara ka zo Abuja in za ka iya tunawa?
To shekarar da na zo Abuja gaskiya zan ɗan ce zan abun nan, amma na zo Abuja lokacin Babangida.
Ah, lallai, lallai.
Shine farkon zuwa na Abuja kenan.
To, na'am.
Na zo Abuja lokacin Babangida kamar yadda nake faɗi. Na zo na koma Huntuwa, bayan na koma Huntuwa, aka ba mai gidana minista lokacin Abacha, muka sake dawowa.
To.
To daga Alhaji Wada Nas.
Alhaji Wada Nas.
To wannan ministan da aka bashi shine dai fully dawowa na in dawo Abuja gaba ɗaya da zama da iyalina, wannan lokacin shine na dawo.
To.
Tunda da zuwa nake ina komawa, yanzu kuma na dawo gaba ɗaya har ina da aikin da nake yi.
Na'am.
Wannan shine abin da ya dawo da ni.
To sannan kuma yanzu Allah ya sa ka zama Sarkin Hausawa na wannan yanki. Wato wasu suna cewa kamar shi wannan jini na shugabanci kamar a jininka yake. Kamar me kake cewa akan haka?
To alhamdulillah, abin da zan ce a nan, komi ka gani daga Allah ne. Duk abin da Allah ya ƙaddaro ma babu yanda za ka yi sai ka sa hannu biyu ka ansa, ka yi addu'a Allah ya baka mafita, Allah ya baka duk abin da ya dace a gare ka.
Gaskiya ne.
To kamar yadda mutane suke magana, A jini na ne, to daga Allah ne, a jini na ne zan ce.
Na.
Tunda duk abin da ka gani mulki na Allah ne, shi ke badawa, shi ke hanawa.
Gaskiya ne.
Ƙaddara ce ta Ubangiji. In Allah ya ƙaddaro ma abu, komin daren daɗewa sai ka zo inda wannan abun yake. Because in ban manta ba, na taɓa wani haka kawai ina tafiya ya tare ni.
Na'am.
Tun ina gida kenan. Ya ce mun duk yanda za a yi, ya ce abin da Allah ya nuna mai, zan yi tattaki zan koma kudu.
To.
Kudun nan arzikina a can yake.
To.
Kusan in ce ka ga wannan kullum in na zauna ni kaɗai sai in tuna maganar da wancan mutumin ya faɗi mun.
To, dattijo ne haka.
Because dattijo ne.
Ah, to na'am.
Because ka ga wannan ya nuna ina arzikin yake a inda kudu.
Eh, lalle kuwa a kudu ne ƙwarai kuwa.
Wanda ke huntuwan aka ce ma kudu, sai Allah ya kawo ka Abuja.
Eh, eh, lalle kuwa. Eh, a kudu ne sosai.
Me za ka ɗauka? Ka zo kudu.
Ƙwarai sosai ƙwarai. Eh, ƙwarai.
To wannan shine kullum in na zauna ni kaɗai, in na zauna in na tuna abin sai in ce haka Allah ya so. Komi na Allah ne. Kaga Allah ya kawo ni, tun da Allah ya kawo ni har yanzu a aikin gwamnatin da na yi tuƙi ne, amma tuƙin da na yi senior tuƙi ne.
Na'am, gaskiya ne. To na'am.
Because tun da daga ran da na fara aiki har ran da na bar aiki a ofis ɗinmu executive secretary nake tuƙa.
To na'am.
Ni ban taɓa tuƙa wani
Wanda ba executive office ne da shi ba.
wanda ba executive secretary ba.
To.
Daga minista, executive secretary, tuƙi na a nan ya tsaya har na gama tuƙi na.
To. To. Na'am, masha Allah.
Kaga tuƙi na in ka auna sai ka ce senior tuƙi ne.
Eh, lalle kuwa. Lalle su.
Don ban taɓa tuƙin da zan sha wahala ba.
Ah.
Wannan shine a taƙaice.
Eh, a taƙaice. To kamar menene ya bambanta Abuja birnin tarayya, tun da ka ganta tun lokacin Babangida kake magana, wanda yau in ya kalli gine-ginen Abuja zai ga kawai kamar, amma ku da kuka zo a wancan lokaci kun san Abuja kamar da daji daji haka ta fara. Me bambancinta da in aka kwatanta ta da Arewa? Mu ɗau Katsina ɗin a matsayin misali.
Eh to ai 'yan nuna ita ke nuna ta nuna kuma.
Eh, eh, na'am.
Because na san Abuja kamar yadda ka faɗi,
Mm.
tun ban mantawa Area 1 aka fara ajiye mu. Lokacin one bedroom and parlour ɗin nan su ne kawai ɗakuna a Abuja wanda gwamnati wanda za a ajiye mutane.
Mm. Eh, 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 lalle. Eh, lalle kuwa.
Wanda babu wani hotel in banda Agura a Abuja.
To, Agura.
Babu wani Agura Hotel shine tsohon hotel a Abuja.
Ai, to, to.
Ba wani hotel wanda ya wuce wannan.
Wanda yake wajen defense ɗin nan.
Yauwa, wannan shine babban hotel a Abuja a wancan lokacin.
Yeah. Ai, to.
Muna nan aka gina su Sheraton, su ina ne, su ina ne, duka muna nan aka gina. Wannan shine babban hotel da ake kai manyan baƙi.
Ai. Ai.
Sai wani ɗan ƙaramin kamar guest house za a ce Aguda House. Yana bayan Area 1.
Eh, Aguda House. Eh, haka Aguda House ƙwarai.
To wa'annan su ne manyan wurare a Abuja a wannan lokacin. Daga baya aka yi ma DSS ne ko security dai relocating wurin aka ba su ka zauna su gina gidajensu.
Na'am, na'am.
Wannan shine abin da na sani.
Eh.
Kaga in ka auna, ai kamar yadda ake faɗin, za ka gani a sani na a yawace yawacen da na yi
Mm. Mm.
babu ban ga ƙasar da ta yi saurin growing ta zama wani abu irin Abuja ba.
Eh, ta yi saurin haɓaka.
Kuma in ka duba, in ka duba daga wancan lokacin zuwa yanzu, ni ni sai in ga lokacin kamar bai da yawa.
Eh, eh, eh. Eh, zuwa yanzu. Eh. Eh. Eh, a haka ma alƙaluma suka nuna cewa eh.
Wannan shine wanda ban mantawa lokacin da maigidana in muka tafi
Eh. Hmm.
aka ba shi fili.
Mm.
Ana ba shi fili, ana ba shi daga inda aka ba shi kamin mu zo mota ya bani takardar fili ya ce in je in anso mai kuɗi.
Saboda daji ne.
Saboda daji ne, babu abin da zai yi shi. Ban mantawa a nan a Gana,
To. Eh, na Maitama.
Gana na Maitaman nan akwai lokacin da ina jin ban mantawa maigidana har 7,000 ya sayar da fili.
Mm. Dubu, naira 7,000.
Naira 7,000.
Wai.
Yanzu ko yaya?
A'a, yanzu sai dai a ce biliyoyin kuɗi ne a nan, tunda nan ne tsakiyar Abuja.
Shine alhamdulillah nake faɗi kullum, ina faɗi ina cewa akwai wani abu da nake jin mutane suna faɗi, in na auna sai in ga mutanenmu, misali kamar 'yan arewa, alhamdulillah sai dai haƙuri. Because abin da na sani, mafi yawanci in ka duba filaye a Abuja, mafi yawanci manyan filaye na 'yan arewa ne.
Mafi yawa.
Mafi yawanci ina gaya ma wannan wani abu ne wanda yake
To. To. Eh.
in kowane fili in ka duba ainihin
To. Za ka ga mamallakinsa dai ɗan arewa ne.
abun nan ɗin shi ɗan arewa ne.
To.
To mutanenmu alhamdulillah sai mu gode ma Ubangiji. Gaskiya mutanenmu muna da ƙarancin son mu irin wa'annan abubuwan.
Mm. Mm.
Sai a ga mutum yana juya jari na naira miliyan 20, 30, amma sai a ga ya tafi cikin village ya je ya, ya zauna yana faka motar shi wata duniya, yana wani lungu.
Mm. Ya zauna. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wanda a wannan kuɗin in ya ɗauka a wancan lokacin, na san lokacin da unguwar nan ake sayar da fili naira 100,000
Eh. ₦100,000.
nan unguwar.
Eh.
Amma yanzu a unguwar da nake ɗin nan yanzu ina jin ba musulmi mutum biyar.
To, duk ba Hausawa. Ba ma Hausawa musulmi ba.
Babu.
To.
To in ka duba za ka ga lapses daga ina? Daga wajen mutanenmu. Wanda ke iya juya jarin miliyan 20, 30.
Miliyan 20, 30. To bai kamata ya je ya ɓoye a wata. Na'am to.
Wannan shine kullum nake gargaɗin mutanenmu, nake ta kira ga mutanenmu.
Na'am.
Wallahi duk abin da za ka yi a duniya in ba ka da mahalli
To gaskiya akwai aiki.
akwai matsala.
Eh, gaskiya ne.
Misali, ni na zauna Jabi a temporary site lokacin rusau na El Rufa'i aka rushe mun na bar wurin.
Mm.
Tun daga ran nan na rantse na ce in Allah yadda duk filin da ka ga zan sai Alhaji Ado zai saya, to mai takardar gwamnati ne.
To. To. Saya. To zai zama allocation. Eh, na.
Ko in ban manta ba El Rufa'i ya taɓa zama da mu muna meeting a Zone 6 ya faɗi mana, ya ce duk abin da za ka yi ka sai inda wata takardar gwamnati take ka ɗan ba da wani abu.
Na. To.
Takardar gwamnati ce.
To.
Ya ce to in muka babu gwamnatin da za a zo ta ce kawai za ta kore ka haka kawai sai ta neman ma me za ka yi.
Ai.
To mutanen mu gara a je a sai fili temporary area ka je ka zauna
Na. Temporary. Eh.
ka yi ta fama motar ka inda take daban inda kake daban.
Subhanallah.
A irin daga wannan cunkoson da muke ciki daga nan ne muka samu lalacewar tarbiyya.
Eh. Ah.
Daga irin wannan ruɗanin da muke ciki.
To. Eh.
Yanzu kai kanka ina jin Gombe akwai lungun da in ka shiga hankalinka in yayi dubu sai ya tashi.
Ah, sosai suna nan da yawa ƙwarai. Ƙwarai.
Because yanda za ka ga yara suna fitowa suna gudu
Mm, ƙwarai. Wallahi kamar fari.
to sai ka ɗauka refugee camp ne.
Mm, gaskiya ne.
Refugee camp ɗin nan menene bambancin shi da wasu eriyoyi a cikin Abuja? Sai ka riƙa tafiya ƙauyen kana cewa Abuja nake.
Mm. Alhalin baka eh.
Yaranka babu karatun addini babu na boko kana Abuja. Babban birni.
Akwai matsala. Akwai matsala.
Lagos haka ake?
A ina ko da yake ban san Lagos sosai ba.
Ba haka ake ba.
To.
Ba haka ake ba.
Amma mutanen namu ma Hausawan dai a Lagos ɗin bai bambanta ba da yadda suke.
Eh to ai duk inda ɗan arewa yake haka yake sai dai haƙuri. In shi yasa in Allah ya baka ya haɗa ka da mulkin arewa sai dai ka yi ta addu'a.
Subhanallah.
Kana gode ma Ubangiji amma wallahi ba ƙaramin aiki ba ne.
To da wannan ma maganar taka ne nake so mu dawo a gurguje mu kalli ci gaban da aka samu daga lokacin naɗinka. Ka yi maganganu sosai na yadda za ka shawo kan wasu matsaloli na rashin tsaro tare da haɗin gwiwan masarautar da kuma jami'an 'yan sanda. Kuma mun ga yadda kuke fita cikin dare da sauransu dai ana bijilanti ana sanya ido. Yanzu kamar ina aka kwana, an samu cin ƙarfin wannan matsala?
Haka kamar yadda nake faɗi ma har yanzu na last time na faɗi ma na ce ma in kana son labarin sarkin Hausa a Fafe kar ka tambaye ni.
Mm. To.
In tambayi jama'a.
Ka shiga gari ka tambaya gari, mutanen gari su za su baka labarin me yake a gari.
Eh. Eh, haka kace.
Ni tun daga ran da aka Allah ya bani sarkin wasa, aka bani sarkin wasa. Daga ran da aka yi mun naɗi zuwa yanzu ba ni da case guda uku wanda aka ce wani ya zare wuƙa ya caka ma wani, ba ni da shi. Har yanzu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma in ka tambayi mutane, mutane za su baka labari, ba ni zan baka labari ba.
Alhamdulillah. Amma kafin wannan lokaci an yi ta samun irin waɗannan matsaloli da yawa.
A'a, kamin wannan lokacin kuma ai ba sai ka yi wannan magana ba don, don an kashe mutane.
Ah, sosai. Eh, ba sai an faɗa ba, ƙwarai ƙwarai da gaske. Mm.
Wataƙila in ka tambaya, wataƙila akwai gawawwaki zai kai mutum huɗu zuwa biyar wanda zan iya ba da labari wanda na sani, wanda duk dalilin wannan dalilin waya ne.
Mm. Eh. Sosai, sosai kuwa, sosai.
Akan wayan 3,000 sai a kashe ka.
Subhanallah. To akwai raɗe-raɗin da ake ta yi na cewa idan Fafe yankin nan bai shiga taitayinsa ba, wataƙila akwai yiwuwar a kawar da ma unguwar gaba ɗaya. Kana da wannan fargaban ko labarin mutane ne?
Eh to ina da wannan fargaban because na san me rusau.
Mm.
An taɓa yi mun.
Na'am.
Na sani.
Mm.
Shi yasa na yi ma wani karatu ɗazu ko?
Eh, ƙwarai.
Na ce ma ya kamata ɗan arewa in yana da hankali.
Mm.
Wannan kawai ya ishe ka karatu.
Gaskiya ne.
Because muna zaune a nan a Mabushi, ina jin an rushe ya fi sau 10. In aka rushe ba a minti 10 ake komawa.
Haka, haka, haka Bahaushe yake ƙwarai da gaske.
Me ke kawo wannan?
Mm.
Kuma in za ka koma me za ka yi? Kuɗi za ka kyauta sai da ma da filin fa za a yi, ba kyauta kawai za ka koma filin kamar ne ba, a'a, sai an sake sai da ma da filin.
Eh, sai an kuma sake saida ma. Sai ka saye shi sau 10 kuma har yanzu dai ba ingantacce ba.
Wani ci gaba aka samu?
Mm, babu.
A sai da ma kuma ka gina.
Mm. Mm. A zo kuma a rushe.
Kullum har yanzu mutumin arewa bai san annabi ya faku ba.
Mm. To wataƙila saboda araha ce, amma wasu na kallon kenan baka gamsu cewa zaluntar talakawa ake yi ba da sunan rusau, ƙa'ida ce ake bi.
Rusau babu yanda za a yi ka ce zaluntar mutane ake, babu yanda za a yi ɗan uwa.
Mm.
Kowa ya sani Allah shi ke da ƙasa, gwamnati ke da ƙasa.
Haka ne.
Me yasa aka ce na gwamnatin kanshi aka ce allocation, in an baka allocation har aka ce ma akwai wani lokaci da zai kai ya zama me?
Mm. Haka. Eh, ya zama ma mallakar gwamnati, haka ne, yana da ƙa'ida.
Ka fahimci wannan?
Mm, mm.
To ya za a yi ka sai ka gina abu haka kawai wani na zaune ya baka takarda, ba gwamnati ba kenan.
Eh, ba gwamnati ba, eh, sosai.
Don in ka tashi baka iya neman takardar nan a wajen gwamnati.
Mm.
Na yadda abin da nake kira a nan a kullum dole a yi haƙuri, mu yi haƙuri da kanmu.
Mm. Na'am.
In aka ce za a tada mutanen a ɗan saman masu inda dama nan ɗin daji ne, su ne suka mai da shi gari.
Eh, haka ne.
To sai a samu masu wani dajin, sai a tura, sai a ce masu ga inda aka baku ku zauna. Kamar mu da aka tada mu daga Jabi ina ne, wa'an suna Karmu.
Eh, haka ne.
Karmun ya zama gari.
Eh, ya zama ƙwarai kuwa.
Wa'an suna can cikin Jiwa Kuje kai.
Juwa. Kuje ma, eh, haka.
In ka wuce Kuje can ciki ya zama gari.
Eh, eh, haka. Eh, sosai.
Duk inda aka kai ɗan arewa shi zai iya zama ya rayu, ya raya wurin.
Eh. Mm.
Ya yadda ya je ya raya wurin a ƙara zuwa a tada shi.
Subhanallah.
Ya yadda da wannan.
Eh.
Ko a mai da su ma su ƙi komawa, su koma wa'ansu wurare.
Haka ne, ana samu. Mm.
An ba mu filaye da aka tada mu a Jabi, an ba mu filaye a Bwari, allocation one aka ba mu.
Mm. Mm.
To da aka ba mu ina jin ban yi zaton akwai mutum 15 wanda suka koma a wurin ba.
To 15.
Ban yi zato ba. Dukka ƙabilu suka sai filayen.
Subhanallah.
At that time 40,000 40,000 za a baka takarda, ka je shi wanda ya baka takarda ka sallame shi ka bashi 20,000 ko 10,000, shi ya tafi inda za shi.
Yau kila miliyan 40 ba za ta yi wannan.
Ina? Ni shekara goma sha wani abu ko ai ashirin da wani abu yanzu da suka wuce ma aƙalla kenan.
Mm.
Na sai da Na sai da wa'anda ni na sai a wajen mutane, ni ma na bi sahun ne ta saye wajen mutane.
Eh. To.
Lokacin da na sai da, ina jin miliyan 3, miliyan 4 na saya. Na miliyan 40 ya koma miliyan 3, miliyan 4. Haka na sai da, ina ganin na samu kuɗi. Shi ne ya koma yanzu ba a magana ma yadda yake yanzu.
Eh, Gaskiya ne.
To kaga duka matsala ce irin na mutanenmu 'yan Arewa.
To, Allah ya kyauta.
Wannan sai a yi mana addu'a don muna da kuskure a wannan.
To, masu kallon mu, za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Kuna dai kallon wannan tattaunawa ne daga nan fadar Sarkin Hausawa na nan unguwar Fafe da ke nan a karamar hukumar Bwari a birnin tarayya Abuja, wato Alhaji Adamu Isa, inda muke tattaunawa akan al'amuran shugabanci, rayuwar Bahaushe da kuma abin da ya shafi tsaro. Za mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin namu zai ɗora. A dakace mu. To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kamar yadda Bahaushe ya ce, a sha ruwa a koma aiki. To, mun dawo daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna dai tare ne da Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, kuma a wannan fada ta Alhaji Ado Isa, wato Sarkin Hausawa na unguwar Fafe. To, ranka daɗe, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To madalla, kafin mu kutsa cikin wani ɓangare na tsaro, amma dai bari mu tafi kai tsaye. Kwanan nan aka samu abin ibtila'i da jimami wanda har yanzu al'ummar Arewa da Najeriya na cikin kaduwa, bisa yadda 'yan bindiga suka yi kisan gilla ga Sarkin Gobir. Kafin shi akwai sarakuna da yawa da aka yi wa irin wannan kisa, amma dai ba a yi wa babban sarki kamar wannan ba. Ya kake kallon yadda tsaro ke tunkarar Arewa, kama abu ne da ake ganin yaƙi ci yaƙi cinyewa?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nan abin da zan ce a kan wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da zan yi magana a nan wurin, kusan in ce Arewa sai a yi mana addu'a, gobara ce ta taso mu gaba mu ne, kuma duka abin yana gindinmu. Because abin da ke faruwa, wallahi babu yadda za a yi wa'annan abubuwan su canza sai mun koma ga Allah, mun cire hassada da bakin ciki A tsakaninmu.
a tsakaninmu.
Wannan shine nambuwan ainihin abin da ke damu mu, hassada da bakin ciki. Wannan shine ke kawo mana irin wa'annan abubuwan. In ka auna ka duba duka, za ka bi da yawa sai ka ji an ce daga ɗa, wa, ƙane su ne ke informer a kama yayansu ko babansu.
Haka yake.
Mafi yawanci za ka ji irin wa'annan abubuwan, abin da ke faruwa kenan. Sai kuma aka saƙa mana abin da muka ɗauka muka ƙaƙaba ma kanmu, siyasa.
Siyasa nan.
Siyasa ta ba da gudunmuwa mai yawa a cikin wannan insecurity da ake fama da shi.
To.
Because a siyasa inda ta yi abin nan katutu.
Yawa, eh, kamar ta ina?
Tun a asali in ka auna, ina wannan fatin, kana wannan fatin, kullum kokuwa ta ya za in karya ka.
Eh, haka ne.
Kai kokuwa ka ya za a yi kullum ka ga ban iya yin komi. To wannan abun in har ba mu cire shi a zukatanmu ba, gaskiya to ina gaya ma ci gaba zai mana wahala a arewanmu. Because akwai wa'anda in ka auna ka duba za ka ga abubuwan nan, wai matsalolin nan, kai kanka zai ka zauna kana tambaye kanka daga ina matsalolin nan suke faruwa.
Kullum kamar yadda ake faɗi, sai mu zauna mu yi ta cewa
shugabanni,
shugabanni, Fulani, kaza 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 kaza. Amma kuma in ka auna ka duba, sai ka ga abubuwan da muke aikatawa mun ba Allah mun shiga wani layi.
Akwai hannu a biyu. Gaskiya.
Saboda yanzu a Gombe akan neman duniya ɗan adam babu abin da ba zai iya yi ba.
A Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
So in ka auna ka duba za ka ga fa yanzu a nan dai ni na ji abubuwa da yawa, don na ji a wurare da yawa akan 'yan kuɗi kaɗan an tafi an je an kashe wani.
Eh, tabbas.
'Yan kuɗi kaɗan. To kaga kuma waɗanda suke kashe wannan 'yan ina ne?
Eh, Ƙwarai, yan arewa.
'Yan arewa ne, namu ne. Misali Gombe, turowa aka yi nan gidana aka ce a zo a kashe ni, mutum 25 aka turo aka ce a zo a kashe ni a nan inda kake ɗin nan yanzu.
Subhanallah. To akan me?
Haka kawai. In ka tambayi wanda aka turo ya zo kashe ni me ya dalili, wallahi bai da dalili.
Eh, shi. To me ya faru, ranka ya daɗe? Gudun hijira kai ko?
A nan gidan, ba wani wuri ba, watan azumi, goman ƙarshe na watan azumi, shekara 3 kenan.
Subhanallah.
Aka turo a nan, a nan muka yi kokuwa da su a ƙofar nan da hake gani.
To.
Suka ce mun in buɗe ƙofa kawai, babu abin da suke so a wuri na, rayuwa ta suke son su ɗauka. To alhamdulillahi, akwai training irin namu Gombe na mafarauta.
Lalle lalle kuwa.
Na ce rayuwa ta ke son ka ɗauka, ya ce suka ce rayuwa ta kawai ake son a ɗauka, ba abin da ke so. To a lokacin nan sai na ji ni ɗin na fita daga gari na koma daji.
Sabba shikenan.
Don mutanen gari sun fita na daji sun shigo kaina.
To zakami ya tashi.
A lokacin sai na buɗe ƙofa.
A.
Wannan ƙofa sai na wage ta haka, sai na buɗe ta, na ce mai don Allah don annabi, na ce na ebo ashar na zuba, na ce wanda ya fasa yin kaza kaza, na ce da ni da ku mu zuba.
To.
Tun daga nan muka fara. Gombe dogon labari ne, in mun ɗauki wannan dogon labarin ba za mu kai inda muke son mu kai ba.
Zan so mu shiga ɓangaren farauta ɗin, amma kafin mu je, watakila a ƙarshe, kana da yaƙini cewa za a iya kawo ƙarshen matsalolin tsaro a Najeriya ko a arewacin Najeriya?
To ba zan iya ba da yaƙinin za a iya ba, because a har yanzu in ka duba maganar tsaro kon gaba kon baya yake yi. In ka auna za ka ji abin ya lafa, sai ka ji ya tashi, ya lafa ya tashi. Kusan in ce dai kamar yadda aka ce yanzu a sharaɗin da mutanen suka ba da, har da magana ebo wa'ansu mafarauta da aka ebo daga Maiduguri, suka ce har da su ba su a ɗebe su, yana cikin ajandar da suka ba da.
To. Na'am.
To kaga ban ce wani ya shiga aikin wani ba, amma hannu ɗaya Bai ɗauka jinka.
bai ɗaukar jinka.
In aka ce in har muna son mu yaƙi abin tsakaninmu da Allah, ba son zuciya muka samu kanmu ba, sai mu haɗu wa'annan duk wa'anda suka san suna da wata gudunmuwa da za su iya badawa su kawo su taimaka mu ga kamin wani lokaci mu da muke farauta a Gombe.
Na'am.
Ni tun da nake ina jin muke farauta ba mu taɓa haɗuwa da wasu ɓarayin daji a daji ba, sai dai mu iski inda suke sun gama cin abincinsu, informer ɗin sun faɗi musu mun shigo, su gudu.
Ah, sun To.
Kaga in ko da gaske suke, to su tsaya su kidnapping ɗin mu mana.
Lalle kuwa.
Kaga ba za su tsaya ba.
Na'am.
Kaga misali mafarauci shi ke da daji.
Mafarauci shi ke da daji, ƙwarai.
Wallahi ba filatani shi ke da daji, amma ɗan rakiya ne akan mafarauci.
Ah, to.
Don mafarauci zai iya kwana a daji yana yawo, ya kwana inda yake so a cikin dajin. Mun taɓa zuwa muka yi a farauta, muka kori nama, muna koran nama a nan a Neja.
Na'am.
Da muka kori nama, mu ba mu sani ba.
To.
Kawai sai ga mu a tsakiyar su.
Su ɓarayi.
Suna ɗaure ni da ganina na ga mutum uku ne ko huɗu a ɗaure.
Eh. Waɗanda kila garkuwa ake da su.
Aka yi da su. Mu suka fashe da dariya, muka tafa, muka tafa, aka tafa, aka ce yaya maza, muka ce maza, ya aka yi?
To.
Suka ce ai kun shigo inda muke. Muka ce to ai mu mun sani ne. Suka ce don Allah ku yi nan wajen.
To.
Muka tafi, suka kama gaban su, muka kama gaban mu.
Eh, ko kama gaban ku.
Don ba neman su muke ba.
Ko farautar nama ne?
Farautar nama muke yi.
To amma ranka daɗe, ya za a yi? Ana maganar sojojinmu da 'yan sandanmu, kai ma ka faɗa da wuya su iya kawo ƙarshen wannan in ba an haɗa hannuwa ba. Ta ina za a, ko ta yaya za a haɗa kai da ire-iren ku mafarauta a kawo ƙarshen wannan? Don akwai irin su Ali Kwara da suka yi shuhura a baya, marigayi, Allah ya ji kansa. Wataƙila na san akwai bambanci tsakanin tsarinsa da irin naku.
To alhamdulillah, da kamar yadda ka faɗi, da Ali Kwara ya yi, har Allah ya ɗauki rayuwar shi ya ƙare.
Gaskiya kullum kokawa yake yi kan cewa ba kamar ba da gaske ake ba.
Nan ina ne Fafi ne. Na kama mai laifi, ɓarawo misali, sai na kawo ma ɗan uwana, sai na ce kai ke da haƙƙin ka hukunta wanda ya laifi. Eh, to na kamo na kawo ma ka hukunta. Gobe sai na ga ɓarawon yana muna yawo tare da shi.
Ah, gobe ba za ka je ba. Gaskiya ne.
Yau in kai, gobe kai, jibi kai, wani kanka zai yi ai.
Eh, sosai.
Tun da ya san ba abin da za a yi mai. Kamar tarbiyya ne a gidanka, daga lokacin da aka ce kullum kama yaronka za ka yi, ka kama jibgashi, kama jibgashi, zai cire tsoronka.
Haka ne.
Sai ya koma sai ya ce kai bari ma in ji, don Allah ba dai duka ba ne.
Kenan ya kangare kenan. Subhanallah.
To wannan ɗan kaɗan nan na ɗan baka abin nan ne. Alƙur'an ya yi complain har ya gaji.
To amma akwai yanayin da za a yi, saboda an samu ire-iren sa bayan mutuwansa, har ma mu ce da ire-iren ku da sauransu. Wani shawara ne za a ba wa gwamnati ta yadda za ta ɗauki ko yadda za ta haɗa kafaɗa da kafaɗa? Mun ga Katsina ta fitar da wani salo, Zamfara ma haka, ana cewa askarawa waɗanda za su iya kwantar da wannan tarzoma. Ka gamsu da irin wancan tsari ko akwai wani shawarar da za ka bayar wacce tafi?
A'a. Gamsuwata da rashin gamsuwata a wancan tsarin abu guda ɗaya ne.
Na'am.
Matsalar da muke da shi mu arewa yanzu, in dai za ka ɗauki mutum 10 aiki ka tura suka ce su yi aiki, sai ka samu mugaye a cikinsu.
Su 10?
10. Ka ɗauki 10 aiki a cikin 10n nan, ba 100 ba, ba 1000 ba, 10 in ka ɗauka aiki sai ka samu
10. ɓata gari ciki.
Ɓata gari a cikinsu.
Subhanallah.
Wanda kana tuƙa ne kana yin gaba, Ana warware ba.
shi yana warwarewa.
Abinda ake yi mafi yawanci,
Na'am.
wallahi sai dai in an koma duk aikin da za a fita a je a yi aiki, kowa ya fita bai da waya.
To.
In walkie talkie za a nema, a nemi walkie talkie manyan a ba su walkie talkie.
Duk maganar da kake ana ji.
Ana ji. Amma in dai za a ban mutane da 'yan wayoyi a hannunsu a ce za a fita operation, to aikin banza za ku je, ku je ku dawo lafiya. Ba abin da za a yi.
Subhanallah. Don watakila wani ya kwance muku ɗamarar kan ku isa.
Kamar misali ne, yaro ne kare na, misali kare na, kana bashi asiri na ci, kana bashi asiri na ci, har kare na ya zama wani abu. In ya zama wani abu, ina za shi?
To.
Kanka zai dawo.
Kanka zai dawo, haka ake cewa. Ƙwarai.
Don an yi haka a wurare da yawa ka gani.
Ƙwarai.
In aka taɓa wani tarihi can wurin, sai a ga sabo wakilin tauri, wa ya kashe shi? Yaron shi ya kashe shi.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Don shi ya san shi, shi ya san me yake ci. Sai na ajiye nan yara na yanzu.
Ya faru. Ya faru da yawa.
Ba ni da, ba ya faru da yawa. Ba ni da wani abu, asiri nake nemowa ina ba su, ko ina iban nawa ina ba su. To ran da wani ya zama jarumi, ɗan abu kankane in ya haɗa mu da shi, ya san sirri na.
Shi kuma zai nemi To shi yasa ake ja baya kenan ga irin wannan.
Shi yasa ake ja baya. In an shekara ana ɗaukar wa'ancan, in dai za a ba su da waya babu.
Subhanallah.
To wataƙila da fatan mahukunta sun ji irin waɗannan shawarwari don wato ƙoƙarin kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli na tsaro. Amma ranka daɗe, mu koma kan farauta ɗin nan saboda lokaci na ga ya fara hararan mu. Kamar in aka ce farauta ɗin nan, me ake nufi ne? Dabbobi ne ko kuma gwada jaruntaka ne da sauransu?
To, a da can da asali ai farauta ake, me ake cewa, ai an ce a tun zamanin sahabbai da aka ce suna aje zango su tafi farauta, in suka tafi farauta abinci suke nemowa ai.
Eh, haka ne.
A nemo nama, a nemo menene, a zo a haɗu wanda za a ci. Isa asalin farautar ai ba a yi ta don a zo an yadda ka yo ta ka zo ka samu nama ka ci, ka yi ta ka samu nama ka saida, ka sai abincin da za ka ci.
Eh, tabbas.
Duka cikin farauta ne. Wani zamani ya zo farauta ta zo ta zama wani abu daban, ta faɗa, wanda asalinta da babu faɗa.
Yauwa, yauwa, to shi ne dama abin da na.
Da ta zo ta zama faɗa kuma Allah ya taimake mu a cikin 'yan shekaru ƙanƙanana, Allah ya fara wayan mana da kanmu, muna wayar da kan yara matasa. Yanzu ya zama sai ka haɗa mutum 2,000 a je a dawo ko ƙwarzane babu wanda ya yi.
Gaskiya. To a yanzu haka.
A yanzu haka.
To.
Sakkwatawa suna haɗa wata farauta da mu ne masu haɗa ta, dandani ake haɗa ta. Sama da mutum 2,000 za a haɗa a farautar, don ta ƙasa ce Najeriya, ko ina daga Legas, ko ina Maiduguri, ina ne, ko ina sai an zo farautar. Amma za a yi ta lafiya lau a ƙare lafiya lau, kowa ba a taɓa ba.
To amma ya tsarin shugabanci yake? Dole dai in an haɗu sai an shugabantar da mutum guda.
Dole in an haɗu sai akwai shugabanta. Sai mataimakan shi. Wanda duk inda hukunci ya kama in kana nan za ka yi hukunci.
To.
Kuma za a bi hukuncinka. Duk waɗanda ba su bi hukuncin da kai ba za a kore su a farauta.
Masha Allah.
Wannan shine abin da ake yi.
To ranka daɗe, a gurguje kamar za mu iya cewa akwai wani lokaci da kake tunanin za ka ajiye wannan farauta ya zama kamar yadda ka yi ritaya a gwamnati, shi ma wannan farauta ce an yi ritaya.
To gaskiya alhamdulillah, farauta kam duran Allah ya kiyaye, duran da ka ga na ajiye farauta to ban iya tafiya.
To tsufa ya kai tsufa
Tsufa ya kai shi ma in wataƙila in aka zo za a tafi farauta kuka sai na riƙa yi. Saboda baƙin cikin ba zan je ba.
Masha Allah.
Wannan shine abun nan ɗina kawai kenan. In ka ga ban je farauta ba to gaskiya ududun baƙin cikin da ke a zuciyata sai Allah kawai ya san shi.
Na'am. To akwai 'ya'yanka na cikinka da ka sa su a cikin wannan harkar ko dai ka bar kowa da zaɓinsa?
‘Ya'yana babu kowa na bashi da zaɓin shi. Kai karatu, in kana son aiki ka tafi aiki.
Ba wani mafarauci a gida?
Babu mafarauci a gida. Mafi yawanci zan lissafa ma sama da mutum 10 mafarauta yanzu da ba wanda suka gaje su.
Oh, kuma sun shahara.
Shahara sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa.
To.
Ba wanda ya gaje su. Akwai abokina ɗan Bature na ƙulƙul. Allah ya ɗauki rayuwar shi, bai da mai gado. Duk ko Najeriya babu inda ba a san shi ba.
Eh, ƙwarai. Na ji
To akwai irin da yawa. Saboda haka ka bar yaro ya tafi inda za shi. Wancan kai ka ɗauko abunka tun colonial, ka tafi da abunka.
Na'am.
Filatancin da muka ɗauko yanzu yara na babu wanda ke jin Filatanci.
Gaba ɗaya. Saboda bariki da kuma yau da gobe.
Ka karanta ma kanka.
Eh, da Eh, haka ne.
To kaga shi wannan shine magana.
To ranka daɗe, a ƙarshe kiranka dai ga Hausawa kullum, tunda abin da ka sa a rai ne kuma yake ta damun ka, menene kiranka ga Bahaushe ko nan Fafe ko nan Abuja ko a kudancin Najeriya?
Wallahi kirana da Bahaushe a rayuwata a kullum, baƙin cikin da nake ba baƙin cikin da nake irin a kullum Bahaushe ya zama mu ne koma baya. A kullum mu ne koma baya. Duk abin da za ka gani, misali zan faɗi ma wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Yanzu kasuwa a gina a Fafen nan.
Haka.
Babbar kasuwa ta Fafe.
Eh, sosai.
Mun zauna mun yi abun nan na kasuwar. Gaba ɗaya A kashi 10 ba mu da Hausawa kashi biyu. Takwas duka. Faɗi min ci gaban da muka samu.
A babu wannan ci
Mun yadda da mu zo muna kasa kaya akan hanya, ba mu iya neman abin da zai kare mu mu kama.
Kuma wasu suna da ƙarfin da za su Tunanin ne kawai babu.
Suna da shi. Suna da shi. In ka gaya wa mutum kai as ɗan uwan shi, zai ga kamar cutar shi za ka yi.
To, gara dai ya riƙa rabawa.
Kuma ko a ina haka muke. Habujan nan zuwa muka yi tun tana daji muka zo Habujan nan. Saboda Allah, kai ba za ka zauna kai tunanin Habujan nan fa kullum fa ƙara shigowa Abuja ake, ƙaruwa take yi. Kai me ake jira?
To shi Bahaushe yana da tunanin baƙo ne shi, yau ko gobe zai koma inda ya fito.
Ta yaya aka yi zama bako? Ta ya Bahaushe zai zama bako a Abuja?
To.
A ƙasar shi ce.
Lallai kuwa.
Babu yadda za a ce mu ni bako ne, Bahaushe bako ne a Abuja, in yadda da wannan magana. Bahaushe shine ke da ƙasa. Ya kamata a ce Bahaushe duk inda yanzu in kana da kuɗi za ka samu fili 400 square meter ka saya. In ka saye shi yanzu haka ga su ana yankawa, ga su nan yanzu haka ana ta yankawa, za ka samu 700, 550, 650, 700, 800.
To.
Kana da miliyoyi.
A sai dai kaga Ibo ko Yarbawa suna ta.
To sai an zauna kullum ana ta faɗi ma me za a faɗi, me za a gaya ma mai da hankalinka da iyalinka da yaranka da komi, amma baka da tunanin in ka sai wannan fa da naira 5,000, 10,000, 5,000, 10,000, sai a gina gida ka shiga.
Ƙwarai sosai.
Kana kasuwarka, kana ɗan rage wani abu kana zubawa a ciki. Ka faɗi mun babu wani kuskure da Bahaushe yake da shi wanda ya wuce wannan. In ka auna ka duba ha gani, babu duk inda haga lalatacce, in ka tambaya me za a faɗi ma? Bahaushe ya Hausa Fulani Na Hausa ma.
Bahaushe, ƙwarai.
Muna me? Muna buƙatar orientation ba kaɗan ba. Wallahi muna buƙatar, ya kamata a ce Hausawa muna zama muna wayar da kawunanmu na irin mu wuce irin wa'annan abubuwan.
To Allah ya sa sun ji kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Wannan shine abin da nake ta kullum baƙin ciki na Bahaushe ya zama ya san me yake yi. An san mu Kano, Katsina, dubi ilimin da muke da shi. Amma sai mu zo nan mu zama da kaga ana korar ku, ana watsa muku kaya, ana sace muku kaya.
Gaskiya ne.
Wa ya saya?
Lalle mu muka saya.
Wannan shine abin da nake gargaɗin mu, don Allah mu riƙa upgrading kanmu, muna canza ma kanmu tunani, da ba yanzu ba ne. Wannan shine abin da nake ta addu'a kullum, Allah ya canza mana.
To Allah ya canza, Allahu.
Amin, amin.
Muna godiya, ranka ya daɗe.
Amin, amin. Allah ya saka da alheri.
Godiya da wannan gudunmawa.
Allah ya bar zumunci. Allah ya saka da alheri.
Wataƙila kuma muna fatan nan gaba za a sake buɗe mana fadar, idan buƙatar hakan ta taso mu sake shigowa don tattauna.
Alhamdulillah, insha Allah, insha Allah. Ayi haƙuri, kun san dan siyasa ya saba da hayaniya. In za a kwana ana yi nan wurin, sai mu yi ta zuba.
Haka ne.
Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci.
Ka daɗe, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa.
To, assalamu alaikum. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci. Na gode ƙwarai. Allah ya tabbatar mana da alheri. Na gode. Na gode.
To haka yake, masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri, da fatan kun kasance tare da mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda muka tattauna, ko in ji kun ji ta bakin Sarkin Hausawa Alhaji Ado Isa, wanda muka duba bangarori daban-daban. To kamar da yadda Bahaushe kan ce, kukan kurciya dai jawabi ne, mai hankali ke ganewa, domin dukkan damuwarsa da fafutukansa akan yaya za a yi Bahaushe ya zama Bahaushen na sosai da sosai yadda zai amsa sunansa. To da fatan za mu gudu tare kuma mu tsira tare. A madadin shi bakon namu na yau, wato Alhaji Ado Isa, shugaban ko wato Sarkin Hausawa na nan Fafe da ke gundumar karamar hukumar Bwari a nan birnin tarayya Abuja. A madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da sauran masu kula da wannan shiri suka kasance da mu. A madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya.